Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallon mu, za ku kalli cikakku wato takaitattun labaran daga nan Matashiya TV. A yau muna Asabar 14 ga watan Zulƙida shekara ta 1447 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 2 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiyya. A yau ne shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bar birnin tarayya Abuja a ziyarar aiki da zai kai ƙasashen Kenya, Rwanda da kuma Faransa. Mai magana da yawun shugaban kan yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar. Ya ce shugaban zai halarci taron da shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban Kenya William Ruto suke jagoranta tare, kuma taron zai mayar da hankali kan sauyin makamashi, bunƙasa masana'antu marasa aiki da fetur, sauyin dijital, sake fasalin tsarin kuɗaɗen duniya da kuma matakin yaƙi da sauyin yanayi. Tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da magoya bayansa na shirin sauya sheƙa daga jam'iyyar ADC. Jigo a tafiyar Kwankwasiyya Shehu Wada Sagagi ne ya bayyana hakan, inda ya ce rikice-rikicen cikin gida da shugabanci ne zai sanya su sauya wato su fice daga jam'iyyar. A nan ma tsohuwar 'yar takarar gwamnan jihar Adamawa Sanata Aishatu Binani ta koma jam'iyyar NDC bayan watanni 9 da ficewarta daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar ADC. Binani ta bayyana hakan ne a ranar Juma'a jim kaɗan bayan karɓar katin zama 'yar jam'iyyar ta NDC a jihar ta Adamawa. Gwamnan jihar Edo Sanata Monday Okpebholo ya ce kyakkyawar alaƙar da ke tsakanin gwamnatinsa da ma'aikata ya sanya gwamnatinsa ke ci gaba da mayar da hankali kan ci gaban ma'aikatan. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ranar Juma'a a lokacin da yake jawabi a bikin Ranar Ma'aikata ta Duniya ta shekarar 2026, inda ya bayyana cewa jin daɗin ma'aikata ya kasance babban fifiko da gwamnatinsa ta sanya a gaba tun bayan hawansa kan karagar mulkin jihar. Jam'iyyar ADC ta bayyana damuwarta kan tsadar rayuwa a Najeriya, inda ta ce tana ƙara matsin lamba ga ma'aikata da kuma yin illa ga kuɗaɗen shiga. Jam'iyyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labaranta Malam Bolaji Abdullahi ya fitar kan bikin cika wato kan bikin wato bisa bikin ranar ma'aikata ta duniya da aka gudana a ranar Juma'a, inda ya ce 'yan Najeriya da dama na fuskantar taɓarɓarewar tattalin arziki yayin da farashin kayayyaki da na masarufi ke ci gaba da tashi. Duka-duka taƙaitattun labaran kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad Tahir, a madadin Bashir Muhammad nake cewa fatan za mu yi hutun ƙarshen mako lafiya.